بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan majalisi na tafsirin Qur'ani mai girma a munasaban wannan watan mai albarka na Ramadan. Yau muna 20 cif ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yinin Asabar kenan, shine ya daidai da 30 ga watan uku shekarar miladiya 2024.
Wannan ya yi ko shi kenan. Ko shi ga yalle.
Za mu ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma daga inda muka kwana jiya, sai mu dora mu ci gaba. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 68 a cikin wannan sura, suratul Mu'min ko suratul Ghafir. Za mu tashi daga aya ta 69. Muna da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kurakuran mu ya ba mu ikon gyara. Muna da roƙon subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu abin da zai amfane mu, ya amfana da mu da abin da ya sanar da mu, kuma ya ƙara mana sani.
Amin.
Muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya rubuta mana ikhlasi a cikin abin da za mu faɗa ko za mu aikata. Abin da za mu karanta na ayoyi, Allah ya ba mu da mu gamdakatar ɗan faɗin daidai, kuma ya ba mu ikon yin aiki da hukunce-hukuncen da ayoyi suka ba da. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: alam tara ila alladhina yujadiluna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون؟ الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون. والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati llah anna yusrafun. Alam tara, kai ya Muhammad ko ya mai saurare, baka ga waɗannan ba, alladhina yujadiluna fi ayati llah, wanda suke jayayya, suke gardama a cikin ayoyin Allah, anna yusrafun, ya ake kawar da su, ya ake kawar da hankulansu zuwa ga bata bayan ga shiriya an bayyana? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzonsa, kai ba kai mamaki ba? Mutane ne an zo da shiriya, an musu bayani daki daki, an musu bayani da harshensu wanda suka sani, babu wani abin da aka faɗi ya shige musu duhu, amma kuma sai ka gani suna gardama, suna jayayya a cikin abin da aka zo musu bayan gaskiya ta bayyana. Sai Allah ya ce: anna yusrafun, ya ake kawar da hankulan waɗannan mutane, a kawar da hankulansu daga gaskiya a kai su bata da ƙarya? Alladhina kadzabu bil kitabi, masu jayayyan nan wasu ne wanda suka ƙaryata littafi, ma'ana suka ƙaryata Qur'ani, suka ce Qur'anin nan ba maganar Allah ba ne, ba daga wurin Allah yake ba. Asatirul awwalin katabaha fa hiya tutla alayhi bukratan wa asila, tatsuniyoyin mutanen farko ne, haka suka ce, tatsuniyoyin mutanen farko ne. Akwai wani malami na manzon Allah a ɓoye Wanda yake masa cuta, sai manzon Allah ya zo ya ga mutane. Haka suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da maganar su wannan karyata Qur'ani.
Na'am.
Allah ya ce alladhina kazzabu bil kitabi, wa inna wanda suka karyata Qur'ani, wa bima arsalna bihi rusulana, kuma suka karyata abin da muka aiko da manzanninmu da shi, shine na ayoyi na hujjoji. Allah ya ce fa sawfa ya'lamun, da sannu za su sani, da sannu za su sani. Malamai suka ce aka ce fa sawfa, to abin yana ɗaukan lokaci, amma aka ce sa ya'lamun, to wannan abin ba a nesa yake ba. Haka suke bambanta tsakanin saufa ya'lamun da fa sawfa ya'lamun. Yana fa sawfa ya'lamun za a iya cewa lan lahira da za su gane kuransu, za su gane cewa akan bata suke. Allah subhanahu wata'ala yana zargin su cewa sun karyata ayoyin Allah subhanahu wata'ala kuma da hujjojin da manzanni suka zo. Kaga Allah ce wa ma arsalna bihi rusulana, kuma ana magana ne da waɗannan wanda sun karyata manzon Allah. Sai malamai suka ce duk wanda ya karyata manzo ɗaya, to kuma ya karyata manzanni gaba ɗaya. Dan haka ko da kai a yau sai ka zaɓi wani manzo daga cikin manzannin Allah subhanahu wataala wanda ya tabbata manzo ne, sai ka ce baka yarda da shi ba, to kamar ka karyata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka imani da Allah da imani da manzanni, sai ka imani da manzanni gaba ɗaya, na farkon su da ƙarshen su, da su da annabawan su, cewa daga wurin Allah suke subhanahu wataala. Dan shi ne za ka ga mu wa mun imani da su, kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambanci tsakanin manzanni.
أحد من
Mun yi imani da annabi Isa, mun yi imani da Annabi Musa, mun yi imani da annabi Nuhu da sauransu gaba ɗaya. Sabanin Yahudawa, su da suka zo kan Annabi Musa sai suka tsaya, suka ce duk wanda suka zo kamar annabi Isa ko annabi Muhammad su da shi ba. Su kuma Kirista da azabami, su kuma suka tsaya kan annabi Isa, ba su jira kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To gaba ɗaya tafiyar su guda ne, sai Allah ya musu ko guda da su da mushrikai. Innal ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Wanda suka kafirce daga mushrikai daga kuma ahli kitabi da mushrikai, kenan duk tafiyar su ɗaya ne. Yau ka ce ka yi imani dukan manzanni amma ka kafirce ma ɗaya, to kai kafiri ne. Shine sai Allah ya ce wa bima arsalna bihi rusulana, bai ce wa bima arsalna bihi rasulana ba, bai ce annabi kaɗai, bai ce manzannin mu gaba ɗaya. Ya ce Allah ya ce sawfa ya'lamu, da sannu za su sani, da sannu za su sani. Akwai ranar yin dillanci ko wannan ba shi ta ranar da sun ta bayan mata ta bata. Allah ya ce idil aglalu, a wani lokaci da su ne ce saufa saufa yana nuna cewa nesa ne ko kenan ana nufin lahira ne. Allah ya ce idil aglalu, a lokacin da al aglalu ma'ana ankwa, fi anaqihim, za a sa ankwa a wuyoyinsu, za a haɗa hannu a ɗaure. Al aglal shine a gama wuya da hannu a ɗaure. Wasalasilu tare da sarƙoƙi, as-salasil sarƙa. Bayan an sa ankwa ankwa kuma a sa sarƙoƙi a musu, ma'ana ɗaurin buhun goro. Mushabuna fi fil hamim, za a rinka kifar da su a cikin, ana jan su a wasu su fi fil hamim, cikin ruwan zafi. Ma'ana za a sa na farko sai an daddaure su da sarƙoƙi, kuma sarƙan ma kamar yadda malamai suke cewa inda za a ɓallame ma'ana hanci guda a jeho duniya, da za ta cinye duniya gaba ɗaya. To da shi za a ɗaure su, kuma da Allah ce khuduhu faqullu summa al-jahim sallu fi summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluhu. Ya za a sa su fil hamimi, yani yushabuna fil hamimi, za a rinka kibar da su a fuskar su ana jan su cikin ruwan zafi. Summa fi nari yusjarun, sannan kuma a cikin wuta ana kona su. Kenan azaban da za a musu azaba ne kala kala. Wani lokaci za a je a musu azaban ruwan zafi, sai an bar su sun ji ishirwa, ishirwa ya kamar ya kashe su, sai su nemi ruwa, sai a ba su ruwan zafi. Alhamim shine ruwan da hamimin an, ruwan da ya kai matuƙa wajen zafi, ya ji ƙarshe wajen zafi. Suna jin ishirwa za su zo sai a ba su su kwarkwada, sai ya riƙa cinye kira musu hanji, sai ya riƙa kira musu kwakware musu ciki. In aka musu wannan azaba kuma sun mafin nari, sannan kuma sai aka su wuta yusjarun, ma'ana a je a babbaka su. To haka za a yi ta musu. Wani lokaci kuma za a ba su shajaratu zakum, yani da shajaratu zakum ta'amul asim kal muhl yaghli fil butun ka ghali al hamim. Allah ya ce khuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim, ay khuduhu fadfa'uhu, kama ku Tunkuda shi zuwa ga azaba. Allah ya ce summa qila lahum, a wannan yanayin da ake musu azaba, ga ruwan zafi, ga zafin jahannama, summa qila lahum, sai a ce musu aina ma kuntum tushrikun, ina abin da kuke wa Allah shirka, ina abin da kuka kama a matsayin iyayen giji kuna bauta musu tare da Allah? Sai a musu wannan tambaya. Kaga wannan tambayar shi da kanshi cin rai gare shi. Shine malam tambaya ne tawbihan, ba su'alu mana su'alu takrir ne ko su'alu tawbihin? Tambaya ne kai na tawbih, na walakantarwa. Ka san akwai tambayar da za a ba kai da kanka ka san ba ana nufin gaba da amsa ba ne, ana nufin an sani, ka sani, kuma akwai abin da zai biyo baya. Sai a kira ki kai laifi, sai a ce kai ne kai abu kaza. Tana yiwa ya ganka kun yi ido huɗu ma lokacin da kake wannan aikin, sai ce kai ne kai abu kaza. Kaga ba yana tambayar ka ba ne ka bashi amsa ko? Yana tambayar ka ne saboda ka gane cewa ba akwai abin da zai biyo baya. Allah ya ce summa qila lahum, sannan sai a ce musu bayan wannan azaba da ake musu, aina ma kuntum tushrikun, ina abin da kuke shirka din, ina abin da kuke bautawa tare da Allah? Dan ka san bautawa wani ma'ana ba Allah ba yana da hatsari. Ka gani abin da ya kai su za mu fahimci cewa shirka da shi ya kai su wuta. Da saboda ana tambayar su ina aikin da suka yi a nan duniyar nan, wa'annan wanda suka yi bauta wa gumakai, ko wanda suka bauta wa mala'iku, ko wanda suka bauta wa Annabi Isa, ko wanda suka bauta wa Uzairu. Dan saboda Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, sun yi shirka. Nasara sun ce Isa dan Allah ne, Allah ne, na uku Allah ne, sun yi shirka. Mushrikan Makka kuma sun bauta wa mala'iku, wasu kuma sun bauta wa salihan bayi. To sai a tambaye su aina ma kuntum tushrikun, aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, ina abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba subhanahu wataala? Qalu dallu anna, za su ba da amsa su ce dallu anna, sun bata ba ma gare su. Amma fa a duniya sun mana alƙawari, sun ce mu bi su, mu bauta musu, a nan za su cece mu. Amma dallu anna, sun bata. Kai ballam nakun nad'u min qablu shay'a. Kai sai ce kai mu ban ma kasance muna bauta komai ba. Masu mulki suka ce wannan musu za su yi kamar ma ba su yi shirka ba. Wasu malamai suka ce a tabbatawa za su yi ikirari, za su cewa abin da suka bauta ba shi banza ne. Ashe bautar da suka yi bautar banza ne, ashe komi ne, ba su da ladan komai. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Haka suke cewa. Allah ya ce amsar su bai kasance ba, jawabin su ne fitnatuhum wallahi rabbina, har rantsuwa suke yi, mun rantse ya Allah, mun rantse da kai, ma kunna mushrikin, ba shirka ba. Kaga wannan ai ba gaskiya ba ne. Dan sai halifuna lakum wa yahlifuna lakum, kamar da Allah ya ce, da sannan za su riƙa yin rantsuwa suna ma Allah ƙarya kamar yadda suke muku ƙarya, su ce ba su yi ba, wallahi ba su yi ba, alhali sun yi. Sai nan suke cewa bal lam naku nad'u min qabli nad'u min qablu shay'a, suke ce muka ba ba mu yi shirka komai ba. Kadhalika yudillu Allahu al-kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka yake banda kafirai, ma'ana haka Allah subhanahu wa ta'ala yake banda su batan basira, abin da suka yi sun ce ma ba su yi ba. To ko da sun ce sun yi, zai musu amfani? Mun gani ayoyi wanda suka gabata yadda za a yi jayayya ma tsakanin waɗanda aka bi da wanda suka bi. Dan haka kenan ‘yan uwa mu kiyaye shirka, ba abu ƙwarai ba ne. Mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne, kada mu haɗa shi da wani kuma kowaye wannan, kamar yadda muka yi bayani. Mu tsarkake bautar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al'amarin bauta babu sassauci a ciki, babu rabon kowa sai rabon Allah subhanahu wa ta'ala. In kaɗan a cikin bauta ka ɗauka ka ba wani ba Allah ba, sai ka halaka. Don haka ga zargin da za a wa wanda suka yi wannan aiki. Kaga Allah sai nuna cewa kafirai ne, kuma can ya ce mushrikai ne ko? Kenan nan za mu cewa duk mushriki kafiri ne. Eh, duk mushriki kafiri ne, kuma duk kafiri mushriki ne. Dan bai yiwuwa in baka bauta Allah ba, dole ne ka bauta wa wani ba Allah ba. Ba Hausa suke cewa duk wanda ya isa na masallaci zai yi sharan kasuwa. Duk lokacin da ka bujire wa Allah ka ce baka bauta Allah, to zaka bauta wa son zuciyarka. Dole son zuciyarka za ta zamanto ma'ana maka Ubangiji. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Allah ce duba wanda ya kama son zuciyarsa, ita ce ta zamanto abin bautarsa, kuma ne ya bata ma'ana akan ilimi, ya bata akan hanya. Sai Allah yake ce musu zalikum.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Allah ya ce zalikum, wannan abubuwan da ya same ku, an ce za a sa su wuta, za su riƙa kwankwaɗin ruwan zafi, za a kifar da su ana jan su cikin wuta, za a gasa su da wuta, za a sa su cikin sarki a daddaure. Allah ce zalikum, to wannan din bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi haqqi, dalilin farin ciki da kuke yi a duniya a bayan ƙasa bighairi haqqi, ba tare da gaskiya ba. Ma'ana kuna farin ciki, musamman farin ciki gwamaye da alfahari kuke yi ba akan gaskiya ba, dan saboda farin ciki akan ƙarya ɗan uwa damuwa ne. Mutum yana sabon Allah yana farin ciki, mutum yana shirka wa Allah yana farin ciki, mutum yana shan giya yana farin ciki, akwai matsala. Wannan da suke su shirka ne suka yi, kuma rayuwarsu rayuwa ce ta alfahari, ta yi masu manzannin Allah ba'a, ta tsangwaman manzannin Allah da musu izgili. Sai Allah ya ce to zalikum, wannan abun nan da ya same ku dalilin alfahari da farin ciki da kuke yi a duniyan nan ba akan gaskiya ba, wa bima kuntum tamrahun, kuma da jiji da kai da kuke yi da girman kai da kuke yi shine ya same ku. Wala tamshi fil ardi marha, kuna tamaka, kuna tafiya kuna tamaka, kuna nuna kuku ne, kuna walakantar da bayan Allah salihai. A aiko muku manzo ya muku wa'azi, ya muku magana mai daɗi da harshen da kuke ji, kun gane, sai ku bujire, sai ku ce ai mawaƙi ne, ai mahaukaci ne, ai kaza ne. To sai Allah ya ce udkhulu abwaaba jahannam, ku shiga ƙofofin jahannam, ga sanan da hasabatu abwabin ku. Amma Allah ya ce ƙofofi bakwai, a ce ku shiga, li kulli babin minhum juz'un maqsum. Ƙofofin nan guda bakwai na jahannama, kowane ƙofa akwai gungun da za su shige ta. A samu gungun mushrikai ga wurinsu, gungun munafukai ga wurinsu, gungun masu laifi kaza ga wurinsu. Sai a ce musu udkhulu abwaaba jahannama, ku je ku shiga ƙofofin jahannama, kowa ya shiga ta ƙofa inda ya yi laifi. Khalidina fiha, Allah ya ce kuna masu dawwama a ciki, in kun shiga ba kwa mutuwa, ba kwa mutuwa kuma ba kwa rayuwa. La yamutu fiha wala yahya, haka Allah ya ce baya mutuwa ko baya rayuwa. Me yasa baya mutuwa? Dan ba za a cire musu rai a lahira, ba mutuwa, mutuwan ma kashe ta za a yi, kuma ba rayuwa, tunda babu daɗin rayuwa za ka nemi a kashe kama. Wala ɗau ya maliku yaqdi alaina rabbuka qala innakum makisun. Har kiran Malik suke mai gadin wuta, su ce ya Malik yaqdi alaina rabbuka, da Allah ka roƙi Ubangijinka ya gama da mu, ya kashe mu, mu wannan azaba ta ishe mu. Sai ce innakum makisun, ko ai ba masu fita ba ne, ba masu mutuwa ba ne, ba kwa fita, azaba ku baya sauƙi, kuma ba kwa mutuwa. Allah ya ce fa bi'sa maswal mutakabbirin, tun da makoman masu girman kai, tun da makoman wanda suke wa shar'a girman kai. Annabi ya zo a masu girman kai, Qur'ani ya zo muku ku girman kai. Dan haka yan uwa, girman kai sharri ne. Kaga Allah ya mana bayani ce sakamakon girman kai, girman kai ne suka yi. Girman kai ne a zo a kawo ma shari'a gashi nan daga wurin Allah subhanahu wataala, sai ka ki amsa, sai ka nuna cewa a kai ba ta hanyar da ya kamata ba abu ne zo ma. Ai haka suke cewa wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Ah, suka ce Qur'anin nan inda Allah yana so mu yarda mu amshe shi, da ba wannan marayin za a ba ba, da ba wannan talakan za a ba ba, saboda annabi baya cikin masu kuɗi, baya cikin malaku. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a aihe shi ma'aikinsa ya rasu, maraye ne. Wai dan miye aka zaɓi maraye aka ba annabta? Aka ce akwai wani babban mutum a Makka, akwai wani babban mutum a birnin Taif, inda Allah yana so mu bi shi, to da a tsakanin biyun nan da ɗaya zai kuka ya ba wannan Qur'ani. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, ashe ya kai ma su suke raba rahamar Ubangijinka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. A duniya ba mu muka raba abincin su ba, wanda muka yi shi mai kuɗi, wanda muka yi talaka, su ne suka samu kai. Akwai wanda ya ba mu shawara ko mun nemi shawaran wani ne? In za mu raba kuɗi mu ba wanda muke so, mu hana wanda muke so, to annabtan ma haka ne, su za su zaɓa. Sai Allah ya zarge su haka. Girman kai bala'i ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yace la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Sam sam baya shiga aljanna wanda yake da girman kai ƙwayan zarra a zuciyarsa. Sai manzo Allah ya ce menene girman kai? Shine batrul haqqi wa ghamtun nas. Kin gaskiya da raina mutane. Dan uwa, a rayuwa kada ka raina mutane. Dan uwa, a rayuwa kada ka gaskiya. Kada ya zama to gaskiya kana da mutane na musamman, in ba su suka gaya ma ba za ka ranka kai haka. Gaskiya, duk wanda ya gaya ma gaskiya ka ɗauka in dai gaskiya ne. Kuma kada ka ma mana mutane girman kai, ka rinka ganin cewa ka hi mutane. Gamtun nasu, ka rinka ganin ka fi mutane. Dan saboda kai mahaddacin Qur'ani ne, dan saboda kai mana mai kuɗi ne, dan saboda kai kana da naɗin sarauta, sai ka rinka tamaka kana ka buɗewa ka fi mutane. Wannan sharri ne. Wannan shine girman kai wanda manzo Allah ya ce duk wanda yake da shi baya shiga aljanna. In ka zama to mai kaskantar da kai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Akwai wanda yake manzon Allah daraja? Babu shi, babu shi. A sarakuna babu, a masu kuɗi babu, a annabawa babu kai. A halittar Allah da ya ba kamar annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi kaskantar da kansa yake. Sahabbai suka ce in suka zo ka samu manzon Allah cikin jama'arsa, in ba an nuna mashi ba ka gane ba. Dan ba wani dogon kujera ya zo ya aje ba, yana can a rataye. Ba wani wuri da musamman aka masa ba wanda yana keɓe, yana cikin jama'a. Kai, annabi in ya zo taro kamar irin wannan ana taro, baya zuwa ya zauna a gaba, can baya yake zama shi ma, inda taro inda ƙari ne yake zama. Amma haka ne, ce kana da wani rawani, kai malami ne, in ka zo kana haka, kana haka. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba a son girman kai. Ana son mutum mai, manzon Allah ya ce ka kaskantar da kanka sai Allah ya daga ka. In ka kaskantar da kai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya daga ka. Amma kana dagowa sai abu ne sai kai kasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana muta. Sai Allah ya ce:
فاصبر إن وعد الله حق، فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Allah ya ce manzon sa fasbir inna wa'da Allahi haqq. Aka ce ma annabi kai haƙuri. Dan uwa, a nan za mu gane cewa shi annabta ko zama malami, annabta ko aikin annabawa shi da zama malami ko ba wani abu ba ne na jin daɗi a kole a more a nan duniya. Inda za mu fahimta, babu ayan da aka ce ma annabi ka wahala, in ka hole ka more.
Na'am.
Cewa ake fasbir, kai haƙuri. To me zai sa a ce kai haƙuri? Sai in abu ba shi da daɗi, sai in akwai takura. Ai duk inda ka dace mutum ya yi haƙuri, ka san an zalunce shi. Haka ake cewa. To da aka ce ma annabi ya haƙuri kenan wani nauyi ne Allah ya dora masa. Yace fasbir, annabi kai haƙuri. Dan shine wancan ayan nan Allah ya ce inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Mu Allah mu muka saukar ma Qur'ani saukarwa. Qur'ani ai babban abu ne. Sai Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika. Bai ce baka yi bikin mana an baka certificate. Eh, tunda an baka Qur'ani ka je ka kai biki ka tara mutane ka ce an bani Qur'ani. A ya ce fasbir, dan saboda nauyi ne. Aka ce ma annabi fasbir inna wa'da Allahi haqq. Alƙawarin Allah da ya gaskiya ne. Alƙawarin Allah na farko da ya ce addinin sa shi ne ɗaukaka a nan gaskiya ne. Alƙawarin Allah da ya zai ɗaukaka masu addini da manzanni gaskiya ne. Kuma alƙawarin da ya Allah na lahira gaskiya ne. Cewa duk wanda ya bi shi zai samu tagomashi, duk wanda ya bijire masa za a ce udkhulu abwaaba jahannam. Allah ce gaskiya ne. Fa imma nuriyannaka ba'd alladhina na'iduhum, imma mu nuna ma sashin azaban da muke musu alƙawari, dan saboda mun ce musu in suka bi za su tsira, in suka bijire za musu azaba. To alƙawari da muka musu na azaba ɗin nan in sun bijire, tana yiwa mu nuna ma wani ɓangare da shi wannan azaban tun kana raye, aw na tawaffayannaka, ko kuma baka gani ba ma za mu kashe ka, mana za mu ɗauki ranka. Fa ilayna yurja'un, duk da yadda aka yi wurin za su koma. Ko a nuna ma a gaban ka a musu azaban, ko kuma ka rasu ka bari ka tafi, a ƙarshe ne wurin za su koma ko musu azaba. Malamai suka ce Allah ya nuna ma annabi abin da ya ce zai nuna mai a nan duniya, wani sashen azaban da ya maka kafirai, musamman a yaƙin Badar. Yaƙin Badar yaƙi ne wanda Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka annabi da mabiya annabi. Aka karkashe manya-manya, kusan manya-manya a nan suka kwanta dama, su Dama suka kwanta a suka kwanta hagu, ba su kwanta dama ba. Suka bi annabi, suka kama annabi yaƙi. Su suna jin ƙasaita, suna alfahari, batsaran bari Allah Allah ya ce. Suka fito a gidansu suna masu alfahari. Suka fito mutum 1000, kowa da abin hawa, kuma suka koro raƙuma masu yawa, suka zo da mawaƙa, suka zo da giya, suka ce za mu je mu lallasa Muhammad tunda ya raina mu, haka suka ce. Za mu lallasa shi, a nan za mu yi biki, mu sha giya, mu yanka raƙumi, mu ci nama. Larabawa su ji labarin wani ma ba Muhammad bai shiga taitaye sa. Haka suka fito, suka je aka karan bata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da mutane ba su wuce 300 da wani abu ba. Su ga su a cikin mutane 1000, abin hawansu bai wuci 100 ba da wani abu. Annabi kenan, abin hawansu bai wuci 100 ba. Su kuma banda ma abin hawan, kullum sai sun yanka raƙumi 10. Wannan abincin sojawa ne da wannan tawaga. Shine da aka zo aka ba annabi labari. Wani yana wucewa sai annabi yana rahoto, ya tambaye shi yaya adadin su, sai ce to ban san adadin su ba, amma kullum suna yanka raƙumi 10. Sai manzo Allah sai ya buga ya ce to su dubu ne. Eh, ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gani ne, ya iya yaki ba na wasa ba. Ya ce to su dubu ne, kusan dubu ne. Kuma haka aka yi, su kusan dubu ne. Suka zo suka faɗa annabi, sun ga dama, sun ga ci. Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ya hada yaki, sai yake nuna ma musu mu'minan wasu ɗan kaɗan ne, wasu ɗan cikin cokali ne, don su je su faɗa su. Ba sai suka je su faɗa su ba, yadda suka gane kuransu. Da aka gwabza yaƙi, aka fara kisan su, manya-manyan duk nan suka kwanta abu.
Na'am.
Mutane 70 aka kama fursunonin yaƙi, 70 aka kashe, sauran kuma suka ranta ta kare. In ba ka yi ba ne suka koma a guje. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma annabi, dama ya ce fa imma nuriyannaka ba'd alladhina ilmu, imma mu nuna ma sashen abin da muke musu alƙawari na azaba tun a nan duniya, ko kuma mu kashe ka, a ƙarshe dai gurin mu za su koma. Kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma annabi wannan kuma sau mun tabi ne, abin da ya samu kafirai sau mun tabi ne, babban yana gaba, shine azabar da za a musu ranar tashin kiyama, da hantama da farta da cin fuska da buƙaƙen maganguna. Duk wani abin da ka san abin da ciki ne sai an musu, sai dai su ƙara mutuwa, kuma ba mutuwa. Inda suna mutuwa da mutuwa za su yi dubu ma. Ya ce wa yatihim mautu min kulli makanin ko wala hum yu'in. Haka Allah ya siffanta wuta, ɗan uwa, Allah ya tsare mu da wuta. Ya ce ɗan wuta ya atihim mautu min kulli makanin, haka ne ko? Mutuwa yana zo musu ta kowane wuri, duk wani kalan azaba ya isa ya kashe shi, amma wa huwa mayyitin, ba zai mutu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Sai Allah ya ce wa qad arsalna.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablik. Ya manzo, hakika mun aika manzanni kafin kai, ba kai ba ne na farko. Mun aika manzanni. Manzon Allah yake cewa Allah ya aika annabawa 124,000. Annabawa 124, a cikin 313 su ne manzanni. Kaga suna da yawa ko? Sai Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika. Laqad hakika mun aika manzanni kafin kai ya manzo. Minhum man qasasna alayka. A cikin wannan manzanni akwai wanda muka baka labari. Qur'ani ya ba mu labarin wasu ko, kamar su annabi Nuhu, annabi Hud, annabi Salih, Annabi Ibrahim, annabi Lut, annabi Yunus, ga sunan. Wa minhum man lam naqsus alayk. A cikin su akwai wanda ba baka labari ba, kuma su suka fi yawa.
Wanda ba ba annabi labari ba su suka yi, annabi ba bai san su ba, ya san adadin su amma bai Allah bai bashi labari da su ba. Amma Allah ya ce ma kana li rasulin an yati bi aya. Dan haka shurara ya Muhammad, manzo bai dace ba, manzo Allah bai bashi alhurma ya kawo aya da kansa ba, illa bi idnillahi, da izinin Allah. Duk wata aya da kaga manzo ya zo da shi, to Allah ne ya bashi, ba shi yayi gaban kansa bai ya kawo. Allah ya ba mu labari, Annabi Musa alaihi salam yana da sanda wanda in ya jefa ta zama cijiya, yana da hannu in ya sa a haka hamta shi ya huta sai ta haske kamar lantarki. Annabi Isa yana warkar da marar lafiya, kuturu sai ya warkar da shi, makaho sai ya buɗe mai ido, wanda ya mutu ma sai ya je ya tada shi, amma duka da izinin Allah ne. Duk wannan ayoyi ne kuma mu'jizozi ne da Allah ya ba annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma an bashi mu'jizozi. To sai Allah ya ce ma manzansa ba wani annabi da zai kawo aya sai da izinin Allah. Wannan kuma zai kwantar da hankalin manzon Allah ne. Dan so da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faru a shi a lokacin da yake neman aya, lokacin ba ya zuwa. Mu ɗauka lokacin da aka zargi matarsa da zina, wannan munafukai, Allah ya tsine musu albarka, suka zargi Aisha da zina, wata guda tur aka yi sako mai zuba dan a warware garrama. Ka gani ai manzo Allah yana so da abun ya faru kawai mala'ika Jibril ya ce to ga fashin baki, wannan shine, wannan shine. Mala'ika ya zuwa, shi ma mala'ika ba ta aiko shi zai zo ba, to ba aiko shi ba. Ana nan yadda aka yi wata ana ce ku ci ana ta wa aka shiga wani hali a gidan manzon Allah da gidan surukansa, a tsakanin mu'minai aka shiga damuwa. Sai a ƙarshe mala'ika yi wata rana Yahuda suka ma manzon Allah tambaya, abun nan ya ne, abun nan ya ne? Ku gobe ku zo ba ku amsa.
Na'am.
Manzon Allah ce ku je gobe ku zo ba ku amsa. Kawai manzon Allah gobe da suka zo, kowa da zai ba shi labarin, bai ba labarin bai zo ba. Tunda shi din ba zai kawo wannan gaibu ne, kuma gaibu na Allah ne. Sai Allah ne ya kire mala'ika ce mala'ika mutu. Ai mace insha Allah. Suka zo babu amsa. Allah ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa sha. Aka ja kunnin manzon Allah. Waye mai jan bayi wani?
Allah, na'am.
Allah ne ubangijinsa. Ya ce kada ka ƙara cewa zan yi wani abu gobe ka ce insha Allah. In ka ce ka ce insha Allah, to wannan kuma ladabi ne a gare mu. Duk abin da za ka yi gobe zan yi ka ce insha Allah, gobe zan kawo ma abu kaza insha Allah, amma kada ka faɗi da ne ba za ka zo ba. Dan saboda an ce akwai wani bature da yake fira da wani, ina ga mutum a nan garin ma yake, ya ce yanzu ya gane, ya ce musulmai in suna an ba su su yi abu, in suka ma albarkin su insha Allah, ya ce to da ya ce insha Allah na san ba zai yi ba. Haka ba ne, wannan yaudara ne. Kada ka yi. Ka ce insha Allah dan saboda abin ba a hannun ka yake ba. Al'amari komai yana hannun Allah. Shine Allah ya ce wa ma kana li rasulin an yati bi aya, ba wani manzo da zai zo da wata aya illa bi idnin, sai da izinin Allah. Fa idza jaa amrullahi, idan kuma al'amarin Allah ya zo, qudiya bil haqqi, sai Allah ya hukuntar da wannan al'amarin da gaskiya. Da hukuncin Allah subhanahu wataala gaskiya ne. Idan duk wani al'amarin da ya zo Allah zai hukunci, wa khasira, dama in ya hukunci me yake faruwa? Mu'mina za su yarda, za su amince, amma kafirai za su yi kememe. In kuma hukuncin na azaba ne, wa khasira hunalika al-mubtilun, makaryata za su yi asara. Dama an ce musu abin yana zuwa, ku shirya ku kimtsa, suka ki shiryawa, suka ki kimtsawa, sai abin ya zo. To yaya kenan akan su zai kare? A ce wa khasira hunalika al-mubtilun. To a can lokacin da umarnin zai zo, lokacin da Allah zai hukunci, to makaryata za su yi mana asara, su ne kafirai wanda suka karyata manzanni kuma suka karyata sakonnin da manzanni suka zo da shi. Sai Allah ya ce
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum al-an'am. Allahu alladhi, Allah ɗin nan shine dai wanda aka mana bayani jiya.
Na'am.
Shine ya halicci sammai da ƙasa, shine mai kowa da komai, shine abin bauta shi kadai ɗin nan. To shine ja'ala lakum al-an'am, wanda ya halitta muku, ma'ana ya halicce muku Dabbobi na gida. In an ce an'am, dangin dabbobi guda hudun nan, samaniyatu azwaj, min al-ibli isnani wa min al-baqari isnani, ko raƙumi dangi mace da namiji, saniya mace da namiji, akuya mace da namiji, tumkiya mace da namiji, su ne ake ce ma an'am. Su waɗannan dabbobin Allah subhanahu wataala ya keɓe su da wani hukunci na musamman. A cikin dabbobi Allah ya ba su matsayi, dan saboda su ne aka ce mu ci mu sha. Ko da layya in ba da su ba baka layya, ko da suna in ba da su ba baka suna. Kenan wannan Allah ya ba su matsayi, su ma da su ake ibada. In Allah ya ce zaka in ce ka yanka abu, ka yanka su. Kada ka je ka yanka barewa, kada ka yanka jimina. A'a, kaza duk dadinta ba ce ka yi layya da ita ba. Inda Allah yana so ai an ce rago ɗaya, to in ka yanka kaza 10 yayi. Da haka na masu kuɗi da sai ka kaza 10, kaza ɗari ko aka ce ko ma rago za ka yanka, ko rago, ko taure, ko akuya, ko saniya, ko rago, banda shi su ne ake ce al'am din. To Allah ya ce shine ya halitta muku wannan, shine ya sa muku a matsayin ni'ima. Sai Allah ya faɗi ce tarkabu minha. Allah ya muku wannan dan ku hau, minha daga ciki ku hau. Suwa yake hawa? Raƙumi ko? Raƙumi, saniya ma ana hawa ko? Amma karambani ne hawa raƙumi. Kaga haka ne abu baya kyau malam. Raƙumi shine na hawa a abin dabbobin nan guda uku. Ai ana hawa sa. Shi sa amma akwai abin da ake kaga ne tarkabu minha, raƙumi ku hau. Wa minha ta'kulu, kuma daga cikin kuke ci. Ku ci raƙumin da sauransu duka. Amma raƙumi shi yafi dacewa. Saniya kuma shi ya dace a yi noma da shi. Kaga ci gaba ɗaya ana ci. Hawa ana hawa mana raƙumi ko? Ya ce, Allah ya ce, walakum fiha manafi'u. Sai Allah ya ce kuma kuna da amfani da kuke yi a cikin su. Fiha, a cikin wayannan dabbobi akwai wani amfani da kuke yi. Banda ma ci din, banda ma hawa. Kaga da shanu ba kuna noma ba? Ana noma da shanu, kuma ana yin amalanke ko? Amalanke, ka gani ko mun da wurinsa, kaga ba amalanke raƙumi. Kaga da saniya ake, shi ma ga wurinsa nan. Yawwa, ka gani a yi irin waɗannan abubuwan, su kuma gangana a yanka a ci. Wal tablughu alaiha hajatan fi sudurikum, kuma dan ku cimma wata buƙata da yake zuciyarku a kansu. Kana da buƙata, kana da ɗan uwa a can, ka hau ka tafi kai mai ziyara. Kana ɗan uwa a can, kana so kai mai ziyara, ka saida ka yi guzuri. Sallah ta zo, ka je ka sa kasuwa, ka saida ka sai kayan sallah. Akwai da tufofi da wani bargo da wannan da fatarsa ake yi, da gashinsa ake yi, kuma har yanzu ma ana yi. Ka gani duk Allah ya ce wannan shine muku wannan ni'ima. Wa alaiha wa alal fulki tuhmalun. Kuma ya Allah ya ce a kansu da kan jirgin ruwa ake ɗora muku ana bulaguro da ku. Ku hau ku yi bulaguro. Kamar dai maimai ne akan wancan, litarkabu minha ko? To amma an kawo kuma fulk, an kawo wata ni'iman daban. Allah ya ce ni'iman suna da yawa, kuma ga ni'iman fulk shine jirgin ruwa. Za ku rinka ɗaukawa, ka ɗau mutum ka ɗau kayansa. Ya ɗau jirgin ruwa ya ɗauke ku, ya ɗau kayan ku. Kayan ma ba kaɗan ba. Wanda suke bakin teku, bakin mana mina, me ake ce mai da Hausa? Port, wannan port ko? Port. Inda jirgin ruwa yake zuwa yana sauka, ake jirgi, sai ka zo ka gan shi kamar wani dutse, za ka rinka hangarsa a cikin ruwa yana zuwa. In ya zo ya tsaya, a ce sai a yi wata 6 ne ana sauke mai lodi. Sai a yi wata 6 ana sauke lodi. Lokacin da ya zo bakin shi a ƙanƙar ruwa, amma in aka ana ɗaukewa ana ɗauka, sai kuma kamar wani dutse ne aka. Wannan Allah subhanahu wataala a wuri da yawa ya yi tsokaci cewa ni'ima ce ne mana.
Na'am.
In ba ta wannan hanyar ba, da shinkafa ba za mu ci shi a farashin da muke ci shi a yau ba. Dan saboda haka ce shinkafa sai a jirgin sama za a ɗauko a kawo mana nan, kuɗin sa ba kaɗan ba ne. Ya zo da sauƙi da Allah ya yi mu kuma su roƙe ni a nan kusa ne. Kun san a nan kusa na malam Bahaushe, sarkin ragwage. Allah ya ma nan kusa. Allah ya ba mu ƙasa na noma, Allah ya ba mu damar komai, ba ma yi. Sai mu jira muna Nijar a zamne, sai an yi noma a China, a Pakistan, a India, a Thailand, A ɗauko a kan jirgi, a yi fafutuka, a yi fafutuka, a kawo a ba mu. Mu ne sarakai ko? Zinariya gare mu. Muna da zinariya ma? Zinariya ma muna da mufi gare ba mu da komai. Sai dai kasala a lankwasa. Aka ce a lankwasa ga gwai. Ya ce a tafi a bare. Shi ya bare mashi, haka muka zama. Ba ma tashi mu yi noma mu yi muci, sai dai an kawo mana. Muna zaune a kwalle a sa a yaji a sa a bakinmu sai mu tauna. Wannan kuma baya kan ko'ina. Baya kan ko'ina. To amma yanzu hukuma ta ɗauki mataki, ana da jarrabawa, amma ko da hukuma ta yi sai mu ba da haɗin kanmu ma. In ba haɗin kai muka ba da ba, nawa ana yi shekaru da yawa kuma ta zo kaza, a zo a kewa mutane mana kwari, a ba su, a tono musu ruwa, a sa musu, a musu wannan da ake cewa rezo, a ja ruwa akwai ko'ina, sai ka tarda duka gidajen da masu kuɗa su sun sayar. Kai da aka baka hanyar cin abinci, sai a sayar gidajen, sai a gudu, sai a je Libi. An je Libi kuma sai a je ana ma Balarabe aikin gona a daji, ko ka gari ba ka zuwa, sai kai shekara kana daji. Aikin da ka bari a garin ku, kai da mutuncin ka, ba wanda zai tsangwame ka, ba wanda zai hantame ka. Ka je can Balarabe yana ma izini. Tana yiwa ka yi aikin ma wata 6, kuɗin naka ne ya so ya hallaka ka, sai ka gudu kuɗin ma ka bari. Ko a garin tafiya ma a kama ka ce, kai ka je ka nema ka ruwa kanka da iyayenka asiri, ya ce su ma da miliyan 6 za a barka. Duk irin wayannan abubuwan mutum zuciya ya samu. Muna so wata dole sai mu sake. Sai Allah ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhmalun. Akan wannan dabbobin kuma da akan jirgin ruwa ake dora ku da ku da kayan ku. Allah ya ce wa yurikum ayati. Allah yana nuna muku ayoyinsa a cikin wayannan al'amura. Allah a rayuwa yana nuna muku ayoyinsa daban-daban. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Haka Allah ya ce za mu riƙa nuna musu ayoyinmu a yanayi, mana a yanayi, mana a bayan ƙasa, a cikin sama, a wannan za su riƙa ganin ayoyinmu, kuma a karan kawunansu, wa fi anfusihim, a karan kawunansu za mu riƙa nuna musu ayoyinmu, hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq, sai ya bayyana da su cewa Allah na gaskiya ne. Allah ya ce wa yurikum ayatihi, to Allah yana nuna muku ayoyinsa, fa ayyi ayati la tunkirun. A cikin ayoyin Allah nan wanda kuke musu ba daga Allah ba? Ya mu wanda ku kuka iya musu ba daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba ni'imar Allah ba ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuka samu na ni'ima daga Allah ne, tabbas babu jayayya Allah. Amma su din jayayya suke yi, wanda aka kawo musu sako sai su yi jayayya. Su ce a wanda ba Allah ba, wani ya ce ma babu Allah ma gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da sako kuma ya nuna ma ɗan adam dalilan da ɗan adam zai imani sai da shi ya iya. Wannan kuma faman ihtada fa innama li nafsi, wanda ya shiryu dan kansa ne. Wa man dalla fa innama yadhillu alaiha, wanda kuma ya bata kuma kanshi yawa, baya cutar da Allah da komai. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid, Ubangiji ka baya zalunta kowa. Sai Allah ya ce:
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا، سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Allah ya ce, afalam yasiru fil ardi, shin kafiran nan ba za su yi tafiya bayan ƙasa ba, su yi bulaguro? Falyanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, dan su gani da idonsu yaya ƙarshen wanda suka gabace su ya kasance. Adawa ina ya ƙarshen su yayi?
Kafin su mutanen Annabi Nuhu, Samudawa, mutanen Annabi Lutu, ya mutanen Annabi Salih taban, ya ƙarshen su ya kasance? Allah ya ce su yi bulaguro su gani mana. Kamar yadda muka ce, a bayan ƙasa akwai guraben su yanzu. In ka je yankin Yaman za ka ga Diyaru Samud, garuruka na Samudawa. Kawai dutse ne za ka tarda kawai an kwakure an yi gida tsaf. In ka je wani wuri sai a ce wannan wurin mutane lokacin da aka halaka mutane Annabi Lutu ne. Akwai wurare ga Misra, in ka je za ka ga al-Ahram, gini gini din na manya manya wanda Fir'auna ya tafi ya bari. Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, shin ba za su yawo bayan ƙasa ba? Fa yanzu kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su ga yaya makoman, yaya ƙarshen waɗanda suka gabace su, waɗanda suka kangare ɗin nan, ya ƙarshen su ya kasance. Allah ya ce in sun je sun gani, su kanu aksara minhum, su waɗancan din sun fi su yawa. Kenan Allah ya nuna mana cewa mutanen da a ƙasa ya yi na yanzu yawa, tunda Allah ya ce kanu aksara minhum, sun fi su yawa, wa ashadda quwwatan, kuma sun fi su ƙarfi, wa asaran fil ardi, kuma sun fi su sarrafa ƙasa. Kenan sun fi su yawa, sun fi su ƙarfi, sun fi su dukiya. Kar ka gani yadda aka tafi ana irga mu ce aka ce mun kusan miliyar 8 a yanzu. A ce a wani ci gaban mun je har sama, sama jannaci, an je an ga wata, in ma an je kenan ba. A ce wani yana da kuɗi, wani shine mai kuɗin duniya, yana da miliyar dola kaza. To sai Allah yake ba mu labari waɗanda suka gabace mu sun fi mu yawa, haka kuma sun fi mu ƙarfi, haka kuma sun fi mu dukiya. Mu ba da kisan Ƙaruna, inda Ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atayna fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa. Allah ya ce Ƙaruna da na cikin mutane Annabi Musa, mun bashi dukiya, dukiyar shi mararan, makullan shagon shi, makullan iso ɗin shi. Kada ka yi tsammani shagon shi ne shagon mu ne wannan, kamar cikin ya kumbura. Ga gine-ginen su ne bai bata ba a Misra, wanda a duniya ake zuwa ana gani. Muka ce birgi ɗaya ya kai nauyin ton guda, gine-ginen da suka yi. To shi ne iso ɗin su ba. Kaga wannan iso ɗin ba ƙarami ba ne. A rihe wannan magazan, a rihe wannan magazan, a rihe wannan magazan na Ƙarunu, a zo a tara kilalon ƙato 10 da ƙyar za su doka. To shi ma aka ce wanda suka wuce sun yi shi. To shi ne Allah yake ba mu labari, ce sun yawo bayan ƙasa su ga wanda suka gabace su nan sun bi su yawa, sun bi su ƙarfi, ƙarfin tuwo. Wasa mudan da ya ce wa Irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Mahalicin su yake ba mu labari, ya ce su Adawa ba a taɓa yin halittarsa a duniya ba.
وثمود الذين Na'am.
Mutane ne gurjan gurjan, kattai malam, ƙato na tuwo. Shi ya kai sai suke alfahari. Ka san idan Allah ya baka abu, in bai arzuta ka da godiya ba, suke alfahari. Allah ya sa ka zama tuwo wani tsakakuri mai ilimi, sai ka riƙa mutane alfahari, ka riƙa mutane dole kai wani zaman kama daban ne.
Na'am.
Allah ya baka wani sarauta dan tsub ya baka na wani yanki, sai ka zo kana mutane girman kai. Allah sai ya baka kuɗi, kuɗinka ba ƙato 10 ba, ko jariri yana iya ɗauka kilan kuɗin ma da kanshi ana iya nuna wa jariri ya tafi. Akwai yanzu mai kuɗin mu wanda ƙato ɗaya ba an tara kuɗin shi ba ya ɗauka, yana da wuya. Wata kadar na banza kuke gani ito naira ita na banza ba amma da su zinariya mana ga me za su yi wani dunkule Aka manta da zinariya ya fi jaka guda, kwantenar guda na naira ɗaya ka dunkule aka mai da zinariya ya fi dan wani buhu haka ɗan ƙarami.
Na'am.
To wannan shi ne Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin cikin waɗancan sun fi mu ƙarfi, sun fi mu mana dukiya, sun fi mu yadda sarrafa ƙasa ma sun fi mu, lalle sun fi mu sarrafa ƙasa. In wajen gine-gine ne mun gani yadda suke ma dutse, kuma ba su da na'ura. Wani yanzu me sarrafa ƙasa mu, wani min ne za a kawo sai a liƙa ma dutse don tsoro, kowa sai ya gudu ya ɓoye, sai a je a haɗa masa kum da tashi bayan wanda sai a koma kuma da tsoro. To su wannan gaba da gaba suke dutse, gaba da gaba suke sa su sassaka shi. In Kuma mulmula shi ne za su mulmula su yi shi birgi, birgi guda sai ya ton 1, nauyin ton 1. Duk yadda aka yi ba za mu kai su. Allah ya ce fa ma agna anhum ma kanu yaksibun. Allah ya ce to ku ji, abin da suka aikata su ma bai amfane su da komai ba. Ƙarfin nan da gare su, dukiyar nan da gare su, mana fasaha nan da gare su bai amfana musu da komai ba. Me yasa? Dan saboda ba su bi Allah ba. Sai Allah yake faɗin bayani. Falamma ja'atuhum rusuluhum, matsalar da aka samu lokacin da manzanninsu suka zo bil bayyinat, da ayoyi bayyanannu, suka zo da hujjoji, suka ce mu daga wurin Allah muke, farihu bima indahum min al-ilmi, sai suke alfahari da abin da suke da shi na ilimi. Kamar da Karunu ya alfahari ya ce inna ma utitu ala ilmin indi, ya ce ma masu masa wa'azi, ya ce wannan dukiyar ni da ilmi na samu ba, ni masanin kasuwa tattalin arziki ne, ni ƙwararre ne a kasuwanci, ni ne na samu ba Allah ya bani ba. Suka yi alfahari, su kuma wanda suke da kaza sai suka hankoro farihu bima indahum min al-ilmi. Malamai wasu malamai suka ce min al-jahal. Suka yi da aka zo musu da shiriya da ilimi, sai suka yi watsi da ilimi, suka ce jahilcin ya ishe su, sai suka riko da jahilci. Allah ya ce wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, sai abin da suke izgili a gare shi na cewa azaban da aka musu alƙawari zai zo, suke cewa tatsuniya ne, tatsuniya ne, sai ya zo rub ya faɗa musu. Falamma ra'aw ba'sa, Allah ya ce lokacin da suka ga azaban mu, qalu amanna billahi wahdahu, suka ce mun yi imani da Allah shi kadai yanzu kai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, duk shirkan da muka yi mun kafirce, duk mun fasa duk abin da muka bauta ma wannan, mun raba gari da shi. A wani lokaci, lokacin da azaba ya zo, lokacin da azaba ya zo, kamar yadda Fir'aun ya yi, ya ce me ne hatta idza adrakahu gharq qala amantu annahu innahu annahu la ilaha annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin.
أنه لا إله.
Yace yanzu kai da imani. Lokacin da azaba ya zama Fir'aun, lokacin da ruwa ya makura Fir'aun, ka san ruwa ya ce su da Allah shi ma ya makura Fir'aun, ya riƙa gani ba ku huta, ya ce to daga yanzu ni ma na imani da wannan Allah nan, cewa babu wani abu bauta sai wannan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kama kara. Walamma ra'aw ba'sana, lokacin da suka azaban mu, qalu amanna billahi wahdahu, suka ce mun imani da Allah shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce mu duk abin da muke shirka, duk abin da muka faɗi nan mun kafirce, ba mu ba mu ba, a dora kamar ba mu muka faɗi. Allah ya ce falam yakun yanfa'uhum imanuhum, ai ko imani su ba zai musu amfani ba. Imani da suka yi yanzu sun ga azaba, lamma ra'aw ba'sana, lokacin da suka ga azaban mu ba zai musu amfani ba. Allah ya ce sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi, ya ce wannan ita ce sunnan Allah. Dama sunan Allah shine idan aka zo kuma wa'azi, in ka amsa to ka tsira, amma baka amsa ba sai azaba ta zo, to shikenan ka gama yawo. Ko ka ce ka yarda, shikenan ce ba yarda ba, a su ba su yarda naka. Allah ce wa khasira hunalika kafirun, a can a inda wannan azaban ta zo, to kafirai za su yi asara, dan saboda su yi asarar duniya, su yi asarar lahira. Dan da azaban ta zo ta kashe su, za su mutu kafiri ne, in suka shiga wuta khalidina fiha, za su dawama a cikin, ba sa fita, la yahyawna fiha wa la yamutun, ba sa rayuwa kuma ba sa mutuwa. Wannan ina ga shi ne ƙarshen wannan sura. Kuma a wannan lokaci ina ganin lokaci ya kusa kuma yayi, lokaci yayi, nan za mu tsaya. Abin da ya yi daidai, Allah ya ba mu da gaba ɗaya. Abin da na kuskure, Allah ya gafarta mani. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mu sani. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.